أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى محمد. To insha Allah, da yake zaman mu yau na dama hususan don milad ɗin Amirul Mu'minin ne, to kuma sai muka ga tun daga yanayin wurin namu muka fifita su 'yan uwa mahaddata, khasatan ya zama su ne suka halarci wannan ranar zaman miladi ɗin. Saboda yanzu da yake zama ne na mahaddata, ya kamata mu buɗe da mafificin magana wani ya karanta mana daga kitabullah mata yassara insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم.
To masha Allah. To na ga mai karatu ya zaɓi Kautsar. Wannan da mila da sai da Zahara ne, da ainihin gaba ɗaya sai mu magana akan Kautsar ɗin, don ita ce Kautsar wanda sanadiyan haihuwanta ne Allah ya saukar da ina ina Kautsar. Don an yi ma annabi gori, ɗansa namiji Alƙasim Allah ya masa rasuwa. To sai mutanen Makka suka shiga dariya, maƙiya, cewa ai shi kenan ma yanzu ɗansa namiji ya rasu, saboda haka ba shi da magaji, shi yanzu so shi abtar ne, yankakke kenan, wato daga shi in ya rasu zai zama babu tsatson, babu sauran 'ya'yansa kenan, an gama. Sai suka yi ta dariya, ai gashi ɗansa ma ya rasu. To sai Allah ta'ala ya ce to mun baka Kautsar, mun baka Kautsar, saboda haka kai sallah ga Ubangijinka kuma kai suka wani har nufin ma'ana kai ka soki raƙuma saboda murna, kai addu'a, kai sallah, ka soki raƙuma saboda murna. Domin in abu na murna ya same su, adatan sun san da wannan, mutum akan yi yanka ne, ko baƙo ne ya dawo ana murna ya dawo, sai maza maza a je a yanka. Idan kuma wani abin murna ya faru nan da nan shi ma sai a yanka. Wannan a har yanzu Larabawa na da wannan al'ada ɗin. Na ga a talabijin an nuna wani lokacin da Dr. Hassan Turabi ya fito prison, to suna ta buɗa akan hanya, sai kowa ne sai fito ragonsa ya yanka akan hanya, ana ta nuna wani tsohuwar al'ada ta Laraba wadda take in kana murna kakan yanka ne. To na san ma lokacin muka je Ardabil, sun tare mu a airport da raguna hululu, irin ragunan su masu gashi ɗin nan, duk sai aka dunga yanyankawa zuwan baki. Wani gari a Iran, Ardabil, can arewa maso yamma na Iran. To kaga mutum har yana nufin kai suka, ma'ana ka soki raƙuma ma za mu ce. Sai kuma Allah ta'ala ce inna shanaka huwal abtar, to maƙiyinka shine yankake. Wasu na cewa Abu Jahal, wasu cewa ne, wasu cewa ko ma wane ne wanda ya ma annabi gone ce to ku sha kurumin ku, iyaka in ya mutu shikenan, ba gidan ya mutu saboda bai da ɗa namiji. Sai suka fashe da dariya. To sai kuma sai aka haifi sai da Zahra, sai Allah ta ce mun baka Kautsar. To Kautsar a luga suna cewa Ma'anansa daga kathir ya fito, daga kathir, ma'anan kathir mai yawa. Kautsar ya fi kathir, wato abin da yawan shi ya yawaita sosai sosai kenan, mafi yawa kenan. To sai aka ce mene mafi yawa? Suka ce ma'anansa alkhairi, alkhairi mai yawa, alkhairi mai yawa. To wasu ce kautsar ƙorama ne a aljanna wanda Allah ta'ala zai hudo da idonsa a ranar gangaro a ranar hisabi, ranar alkiyama. Ranar sai wayansu kaɗan za a ba su dama ya zama su za su sha daga wannan ruwa, yayin da sauran al'umma ke cikin, sauran jama'a ke cikin kishi a yayin tsawon zamanin hisabi. To maganin ko kautsar nan tabbatacce ne cewa ainihin har ma an ce wasu za su zo su sha, sai ainihin a ga mala'iku sun zo sun kore su, sun ce ban da su. Sai aka ce sai manzo Allah sai miƙe ce ashabi ashabi, ai sahabbaina ne, sahabbaina ne. Sai a ce baka san abin da suka haddasa ba bayan ka. To sai a bar shi kamar yadda yake a humurun ni'am. Wannan hadisi ne na cikin sahihin humurun ni'am. Humurun ni'am yana nufin wannan dogon labari ne kiran su ba masu lokaci. Idan makiyaya na tafiya da garken su, za su kaura daga wuri zuwa wuri. To in suka yada zango, in suka tashi, to ba humuru dara ba, humulu dala dala, humulun ni'am, humul. To sai ya zama idan suka tashi, sai ya zama an sami waɗansu shanu masalan ba su da lafiya. To kuma in za a jira su su warke ne, tafiya ba za a fasa tafiyan kenan. Kuma ba za a iya ɗaukan su a ɗora su a tafi da su tun da suna da irin, sai a samu wasu ciyawa isasshe a ajiye da baro da sauran, sai a kama hanya a ba su. In sun warke shi kenan, kuma sun mutu shi kenan. To irin waɗannan in wani ya zo in ya ga saniya tana kara kainanta a daji ba mai ita, to shi kenan yana iya kama ita na cikin wanda ta warke kenan aka ta shiga sha'aninta. Su kuma sun yi gaba sun bata. To irin wannan sukan zama kaɗan ne. In aka yada zango, shanu suka kama ciwo, aka kama tafiya, za a tafi. Wasu kuna tsaman nawa za a bari? Ba za a bari da yawa ba. Ɗan kaɗan ne. Masu kai shanu Lagos sun suna da zangonni. Akwai wani zango da sukan yi kafin su shiga garin Kaduna, wannan mararraban Jos ɗin nan. To in suka tashi, yakan zama cikin shanun kan sami saniya ɗaya ta rasu ko biyu. To su je can hanyar Mando sai su wurga. Har ya zama wasu miyagun mutane sai su je su yanka, su feɗe, su kawo gari su saida mutane. To irin wannan saniya ɗaya ko biyu akan samu ta mace. To haka kuma saniya ɗaya, shanu kamar a garke mai babba sai a sami kilo 4 humulin na'am. Su ne akan ba su. Sai manzo Allah ce sai a bar shi a cikin humulun ni'am daga cikin sabon nasu humulun ni'am. Ma'ana mafi majority za a kore su ke. Wannan kuma da alhamdulillah ba hadisin Shi'a ba ne, ballantana waje ce Shi'a sun ce kaza. Ba Shi'a suka ce ba, sunna suka ce, yana na cikin sahihi. To shikenan, wannan kautsar sanannen abu ne, yana batun kautsar wanda rannan sai zaɓaɓɓu za su sha daga kautsar. Na'am, akwai kautsar. To sannan kuma babban fassara na kautsar, ba mu kefa kautsar a matsayin alkhairi mai yawa ba, tunda ma'anansa na ruga ne. Ba mu ƙi kuma kautsar a matsayin nahar a aljanna ba, an fahimta ai. Amma Allah ta'ala saboda daidai lokacin saukan aya ɗin amma annabi gori ne, sai yana lallashinsa. Ka san idan aka yi maka gorin baka da mota masala, sai wani ya ce ƙyale su kawai, ga fura da nono ka sha. To ai kaga bai kwantar maka da hankali ba, saboda ko ka sha fura da nono ne baka da mota. Yawa, to kuma mota aka yi maka gori, kamata ya yi mutum ya kawo maka dan ƙarerriyar mota ya ce ga ta nan, hau abinka, ka nuna musu kafi ƙarfinsu, ko ba haka ba ne? To kaga ainihin tun da gorin mota aka ce Wani ina ya samu wannan motar? Zai iya ce a to kun ci bai da mota ba, to Allah ya bashi. To kaga an kwantar da hankali tunda an masa gorin bayi da ɗa, cewa ba za bayi da magaji wanda zai gaje shi, sai Allah ta'ala ce to mun baka kautsar. Sai zama daidai lokacin sai an haifi Sayyida Fatima. To ita ce kautsar ɗin nan, ita ce alkhairi mai yawa, ita ce ma wannan korama ɗin, albarkacinta ne duka. To kuma akwai daga cikin alkhairi mai yawan da Allah ya yi ma manzo Allah shine sai ya wanzar da tsatsansa ta hanyanta. Ita kaɗai a cikin matan duniya take da matsayin asiba, ita kaɗai ce ta zama a cikin tun daga Hawa har zuwa ƙarshen kiyama. To ita kaɗai ta zama take da matsayin asiba. Ma'anan asiba, ita tana da matsayin namiji. ‘Ya'yanta da hadisi wannan ma Ahlus suna da ruwa. Dukkan abin haihuwa ana jingina shi zuwa ga mahaifinsa. Sai ‘ya'yan Fatima, su ‘ya'yan Fatima ‘ya'yan mahaifin Fatima ne. Saboda haka Hassan da Husaini su ‘ya'yan manzo Allah ne. An fahimta ai. Amma wata mace ba ta da wannan matsayi. An fahimci wannan? Wata mace ba sai da Fatima ba ta da wannan matsayi. To wannan kuma kamar nake na yi magana da sosoci ranar haihuwar Sayyida Zahra, nake cewa girmama Allah ya ma mata da ya zama sai sa fiyayyen halitta magajinsa, nukan ce magaji ba magajiya ba, magajinta mace ce, ko ba lura ba? In na ce magajiyarsa ma ka ga sai ce magaji, saboda mene? Wake gado ko ga namiji ko mace? Yawwa, to sai aka ce shi manzon Allah magajinsa mace ce, ta hanyar sa ne kuma aka sami tsatsonsa. To khairun kathir ne. Sai zama to ita Fatima Allah ta'ala ya albarkace ta da cewa tana da za ta yi ƴaƴa masu yawan gaske. Shekarun bayan na ji wani ya bugi ƙirji ya ce yanzu a doron ƙasa akwai ƴaƴan Fatima sun kai miliyan 120. To ban san inda ya sami wannan ya kawai da ya amma dai akwai ƴaƴanta da yawa. To kuma har mukan ce to ina wanda ya ma manzon Allah gori ya ce ba shi da ɗa? An ce Abu Jahal ne, wasu suka ce Walid bin Mughira ne. To koma wane ne? Abu Jahal, inda jikan Abu Jahal ya miƙe ce shi gashi shi ne jikan Abu Jahal a doron ƙasa. Yau jikokin Abu Jahal guda nawa ne? Kaga Abu Jahalawa? To inda jikan Walid bin Mughira shi ma ya miƙe ce ba Mughira ne shi. To amma in aka ce ina jikokin Fatima, ba wa rututututu ga su. To kaga to shi kenan. To kuma Allah ta'ala da yake bai wa ranar haihuwar Amirul Mu'minin ne, abinda ka karanta ne yasa ni na yi wannan magana. Yau ranar haihuwar Amirul Mu'minin ne, khairu khalqillahi ba'da rasulillah, ya asubul mu'minina qa'idul gurul muhajjali. Ran da aka haifa ranar 13 ga watan Rajab, shekara 30 bayan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa, ko kuma ana cewa shekara ko 12 kafin a yi masa wahayi. To tun da lokacin da aka haifi manzon Allah a shekarar da suke ce shekarar giwa ne, suna cewa shekarar giwa aka haife shi, don a lokacin su akan yi faɗi shekara da wani abu muhimmi ne da ya auku. Tun da nan ne shekarar da Abraha ya kai hari da giwa domin rusa Ka'aba, sai ana ce ma shekaran giwaye. In mun ce giwa ba laifi, mu da Hausa zai fi mana sauƙi. Amma fil da Larabci giwaye yake nufi, ba giwa ba. Fil idan guda ɗaya ce sai a ce mata fila, fila, fil kuma jam'i. To shekaran giwa, to ba ma ce na giwa ba, a amul fil, amma kaga shekaran giwa yake. To shekaran da Abraha ya kai hari, saboda ya je da giwaye wajen rusa Ka'aba, a gaba da su kuma akwai wani babban giwa, toron giwa, wanda Allah ya murƙushe al'amuransa, wanda ya saukar a alamtar kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. To Sai zama sai suna cewa shekaran giwa. Bayan abin da ya faru da shekara ɗaya, sai aka ce shekara ɗaya kenan bayan shekara ya faru da shekara biyu, shekara biyu, haka haka haka. To kaga shi manzo Allah shekara aka haife shi, saboda haka sai a ce an haife shi a shekaran giwa, saboda shekaran giwa na da shekara 30 aka haifi Amirul Mu'minin. To kuma shekaran giwa na da 40 aka yi masa wahayi. Don haka dai ma ake cewa to shi Amirul Mu'minin yana nufin shekaransa 10 kenan. Duk wasu na cewa 12 ne. Ana cewa in haka ne ya zama lokacin da aka yi manzo Allah wahayi shekaransa 10 ne, ba 12 ba. Amma wasu na cewa 12. In 12 ne yana nufin an haife shekaran giwa 28 kenan ko? Yawa. Ra'ayin wannan ruwayan sun yi kusa kusa, ba wani muhalli ne na damuwa ba. Tsakanin ko ya zama 30 ko ya zama 28 ko ya yi kusa. To haihuwan Amirul Mu'minin mu'jiza ce. Wato ya zo haihuwarsa ta zo da mu'jiza don Allah ta'ala ya nuna wane ne wannan. Kun san Allah ta'ala yayin da ya so ya nuna mu bani Isra'ila aya, sai ya fidda Isa ɗan Maryam alaihi salam ta hanyarta, ta wani hanyar da ba saba ana haihuwa ba. An saba ɗa yakan zo ne tsakanin uba da uwa, wannan sai ya zo da uwa kawai. Kuma su mutanen kasu da zan an ce mace ta zo da ɗa ba tare da uba ba, za a ce to ya aka yi? Kasa an kissan mu a yadda ba kissan mu zan ce ba, yadda ke alkur'ani, nassin alkur'ani ya nuna cewa sun sha mamaki da suka ga ta zo da ɗa, wanda ke nufin san tana da ciki ba kenan. Idan mace tana da ciki, kamar a gari wata budurwa ba ta da miji, sai aka ganta da ciki, sai a garin ana ta magana, a'a wance da to ran da ta haihu abin mamaki ne, cikin ya riga ya bai magana, ya riga ya bazu a gari, ya riga ya bazu a gari tana da ciki. Ran da ta haihu a ce sai a ce ta riga ta haihu, ba wani abin mamaki ba ne shi haihuwa. To kasantuwan ita sai da Maryam da ta zo da ɗa, sun birgita, suna ya aka kika zo da ɗa, ya nuna ba san tana da ciki ba. Ina faɗin wannan domin su a Bible sun ce wai tana da miji, wai sai ga tana da ciki, wai sai aka ce, sai mafarki aka ce masa wannan cikin fa ba daga gare ka ba ne, aka ce ma miji. To ka zo ko su Yahudu ne da suke damun su da abin da suka ɗauka suka rubuta wannan littafin, abin sai ya zama wani iri wanda yake ba bai zama abin mamaki ba. Amma Alkur'ani sai ya zo da cewa ba haka ba ne, ta zo ne da ɗa ba ta. Sai mutane suka firgita, suka ce ya aka yi haka, ke da aka san ki mutumin kirki. Ibn ya ukhta Harun, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bakiya. To sai amma aka ce wani Bahudi ya ce to ya ku ce Harun, ai Harun dan uwan Musa ne, ya za a ce mata ukhta? Sai manzo Allah ya ce wanda ya kiya masa, ya ce ga masa ai tana yayiwa ta dan uwa so dan sa Harun. Kuma ya yi ma'anan ukhta Harun din ana nufin mutumin kirki kenan, saboda shi Harun bawan Allah ne na gari. Yawa. An yabe ta da wannan ne cewa ke da aka san ki kamar Harun mai yawan ibada, kuma zan ki zo da ɗa, don ita tsage masallaci ta girma tana ta ibada. To sai shi yaron ya wanke ta. To wannan sai zama shi ma haihuwan Amirul Mu'minin shi ma sai zo daban al'ajib. Mahaifiyarsa tana ɗawafi na Ka'aba, sai ta ji naƙuda, sai ta gaya ma wanda suke tashi naƙuda fa nake. Ta ce to bari mu sauri mu ce ai ba zai yi ba, ga ɗan yana neman ya fito. To nan take ga jama'a suna ɗawafi, sai ta ɗaga hannunta ta ce ya rabbi ina gamar da kai albarkacin ƙaban nan da wanda ya gina shi, ka sauƙaƙa mana wannan haihuwa. Sai kawai sai aka ga ƙofa ƙaban ta fashe, fashewa ta yi, ainihin tubulan suka ɓalle a kusurwa, sai ta shiga, sai kuma tubulan suka game. Za a haife shi a cikin ƙaba. Duk mutane sun ga shiganta ƙaba, sun ga kuma ƙaban ta kulle. To amma kuma suka ji shiru, bata fito ba, sai da ta kwana 3.
Ta haife shi, ta kwana 3 tare da shi kafin ta fito. Sai abin ayin ƙaban wurin ya sake ɓallewa ta wannan ƙofar, ba ta ƙofar Babul Multazam ba. San ƙaba na da ƙofa ƙwara ɗaya ne rak. To kafin ka je rukunin da ƙaban yake, akwai rukunin da ake ce masa rukunin yamani, wanda ake cewa ko Ahlus sunna suna cewa in kana ɗauke ka taɓe shi. To sannan ka wuce, sannan sai rukun ɗin da rukunin hajar. To ta dan ta shiga ta rukunin yamani ɗin ta shiga, sai ya fashe, sai kuma ta fito, sai ya zo ya gani. Yanzu haka zancen da muke, in ka je ka ga ka dubi ƙaba, za ka ga tsagon inda shaidan fashewa yana nan. Za ka sosai ga shi a wannan kamar tubulan an yi an haɗa ga tsagon sosai ta daidai wurin ya yi kamar wata ƙofa haka, har yanzu yana nan. To kuma da ya fito ya magana, ya nuɗuki, ya furuci, kuma duk jama'a sun ji. Amma mamaki za ka ga waɗannan abin da yake makiya Ali sun riga sun yi mulki, duk sun rufe wannan. Ba yadda za a yi ainihin Laraba ya zama su ba su san labarin nan ya bazu ba, ya bazu cewa gashi wani abin al'ajabi da ba a taɓa gani ba. Wata mata ta kuɗe cikin ƙaba, sun zauna kwana 3 suna jira ba, sannan ta fito, sannan kuma ɗanta ya furuci rannan kamar yadda Isa ɗan Maryam ya furuci. Ya yi tauhidi, ya nubuwa, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa ashhadu anni wasi rasulullah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa ashhadu anni wali wasi rasulullah. To kaga tunan nan sun san tun gini tun ranar zane, ba yadda za a yi mutum ya ce bai san wannan mutum da ya bazu dole ba. Wani mu'jiza ce da wani bai isa rufe ba, amma da suka yi mulki sun fa rufe. Amma dai bai bazunu ba, ya bazunu a wajen su ne, ya sun bizne ma wasu kama. A gaskiya an sha makancin mutane da yawa gaskiyan al'amura, amma dai kuma gaskiya alhamdulillah tana nan. Sai a sha makaci irin wanda aka sha makance, amma dai tana nan, da ba ta ne ta ɓace sai ya zama za a sani ba, amma tana nan. Sai dai mutum ya in yi irin wannan magana sai wani ha ya ce kaji shi ako, kaji shi ako sun ƙirƙiro magana, kaji wai ma a cikin ƙaba aka yi ra'ayi, wai kaji ma a shi ƙaban ya ɓalle, wai kaji ma shi ya yi magana ranar, wai kaji ma kaza kaza, kamar baƙon abu, alhali kun ba baƙo ba ne. Shi kenan. To da yake ainihin kuma har wala mun fara mana magana dangane da Sayyida Zahra don abin da aka karanta ce. To kuma har wala ita daga cikin matsayin da Sayyida Zahra Allah ya mata, sai ya maishe ta ma'asuma, wanda yake isma ɗinta ta daban, wanda yake ba yadda za a yi wani ya zama mai gidanta in ba ma'asumi ba. Sa aka ce da ba don Allah ta'ala ya halicci Ali ba, to da Sayyida Zahra ba ta da miji, don ba wanda ya sai aure ta, ba wanda ya sai ya aure ta. To shi ne kawai ya dace da aure ta, lagairu. To da yake muna yau mun haɗa da batun alƙur'anawa, alƙur'anawa sun zo alwala, kun san manzo Allah ya sifata Ali da sifofi daban-daban, wanda yake a cikin akwai littafan alsuna duk suna da shi. Akwai inda yake cewa Aliyu ma'al Qur'an wal Qur'anu ma'a Ali. Wannan wani abin da aka ce akwai wanda manzo Allah ya faɗa wannan, ya faɗa wani abu dangane da wannan, dangane da shi, irin wannan dangane da shi, sai shi Aliyu ma'al Qur'an wal Qur'anu ma'a Ali. Ali yana tare da Alqur'ani, Alqur'ani kuma yana tare da shi. To kun san irin wannan ma'iya din, idan aka ce shi yana tare da Alqur'ani, wannan za ka iya fahimtar cewa shi yana bin Alqur'ani. To in ka aka ce kuma shi kuma Alqur'ani yana tare da shi ba, wai kaga da shi da Alqur'ani ya zama abu ɗaya kenan, da shi da Alqur'ani babu bambanci kenan. To shine aka sifata da Alqur'anun nadiq, Alqur'ani mai furuci. Lokacin da wasu mutane suka ɗaga shafuffukan Alqur'ani a yaƙin Siffin, Da nufin yaudara, wai a zo ga Alƙur'ani. To sai ko yaudaran tasu ta amfane su, sun amfana da yaudaran na cewa ainihin su wasu sun ruɗu. Har daga cikin jama'an da suke tare da Amirul Mu'minin suka ce, to muna yaƙan su ne akan a zo ga Alƙur'ani, yanzu sun ce a je ga Alƙur'ani. Ya ce a'a, wa'annan mai yaudara ne, ba Alƙur'ani suke nufi ba, da Alƙur'ani suke yi da sun bi ni, ba su wasu yaƙe ni ba. Saboda shi wannan Alƙur'ani da suka ɗaga baya magana, amma ni ne Alƙur'ani mai magana. Ka san idan shi Alƙur'ani in ka ce magana ba zai ba, amma mutum ke magana da shi. Wato shi ya ce ai ni ne Alƙur'ani. Shi wannan da suka ɗaga baya magana, amma ni ina magana. Wato shi na furuci da Alƙur'ani, abin da ya faɗa daidai yake da Alƙur'ani, ba zai saba masa ba. Kuma shi ma Alƙur'ani ba zai tare da shi. To, su mutane da ya zama dai haka nan suka fitinu dai, suka biya yaudara ɗin. Amma dai kun ga ainihin a nan ya ce to ai ni ne Alƙur'ani mai furuci. Shi ne Alƙur'ani mai furuci, wanda kuma Allah Ta'ala ya aje shi ne aya ga al'umma, cewa don ci gaban da'awan Annabi bisa hikimar Allah Ta'ala ya shirya cewa tun daga baban Adam alaihi salam har zuwa manzo Allah, tiryan tiryan yana aiko da annabawa suna shiryar da mutane daga lokaci zuwa lokaci, ya kawo, ya turo manzansa na ƙarshe. Amma ba shi kenan duniya ba ta kawo ƙarshe ba. Saboda haka yanzu ba za a sake turo wani annabi ba. To idan ya zamana kamar da Allah Ta'ala ke cewa rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna linnasi ala Allahi hujja. Manzanni masu albishir da gargaɗi don kai ya zama mutane suna da hujja akan Allah. Me hujjar mutane akan Allah? Su ce baka aiko mana annabi ba. To idan mutane ya zama suka shiga nau'in ɓata, amma ba su da shari'a, sai suka je lahira, sai aka ce, me yasa ba ku bi shari'a ba? Sai suka ce, ai ba mu san shari'a ba. Sai ya tabbata ko lallai ba shari'a ne, ballantana su san shi. To za a kama su da laifi? Za a kama su da laifi, ai laifin ya zama an zalunce su. Ko ba haka ba ne? Ya zama an zalunce su, ba su sani ba. Sai ka mu sani ba. Ba labari bai zo muku su ba, labari sam bai zo mana ba. Wani labari. To in haka nan ne, in ya zama bayan Annabi abubuwa suka shuɗe, ya zama ba a san labarin ba. To sai ya zama na mutane har suka ɓace. To za su gamu da Allah da hujja ke. Don haka bayan manzon Allah, Allah Ta'ala ya shirya cewa bayan sa ma akwai masu shiryatarwa. Bai bar mutane wawai da ba tare da alami ba. Bayan manzon Allah akwai alami, shine Ali, kuma ya tsayar musu, ya nuna musu haka nan shine alami bayan sa. Shi ma ya tsaya ya ga musu alam. Bayan su alam ma ya bayyana bayan Ali din ma sai Hassan, bayan Hassan sai Hussein, bayan Hussein sai ayan Hussein tara na ƙarshen su Imam Mahdi. A jere ɗaya bayan ɗaya har ya zuwa lokacin da duniya ta ce ba ta buƙatar hujjar ma gaba ɗaya, Allah Ta'ala ya ɗauke shi daga ganin su, amma yana nan yana gudanar da al'amura. Wannan na sha ɗan magana lokacin haihuwan Sahibul Asr waz Zaman, kan magana dangane da wannan, shi ma cewa ainihin a sani cewa Sahibul Asr waz Zaman yana nan, shine shugaban wannan zamani. Kuma yana shirye da al'umma. Yana shirye da al'umma ko da baka gan shi ba. Yanzu ko da ma a ce akwai wani, ko da ma akwai imam ya bayyana ana iya ganin sa. Ai ba lalai ne kowa ya gan shi ba ko? Lokacin ya zo a kan cewa in imam ya dawo, wannan ruwaya ne za ka ga wa'insu ruwayoyi a cikin littattafan mu suna da ban al'ajabi suna ba. Ka ce in Imam Ƙa'im ya bayyana, to zai magana, duk mutanen duniya suna ganin shi a ko'ina kuma suna jin sa.
To a wancan lokacin za a ce mutane su ce, to ya za a yi haka? To amma mu yanzu mun fara ganin abubuwa tun lokacin wani ke gama, kaga ya ce kaga satellite, lokacin satellite ya fito, lokacin GSM bai fito ba. To yanzu kuma gashi ma a aljihu kawai sai ka ɗauko abin ka aljihu ka duba duk abin da ke faruwa a duk duniya ne, me ke faruwa, gashi na a Maka Ka'aba. Ko wani channel ma yana nan ana nuna Ka'aba ne, jiddado. Shi channel ɗin yana kallon Ka'aba ne ko da lokaci, wannan shi ana sa Alƙur'ani, Alƙur'ani da'iman ana yana duban Ka'aba ne mubashir. Sai dai duba wani janibobi, ba duba ko ina sai Alƙur'ani. Ana wani, amma karatun da ake sawa na makaranta ne daban-daban. An sa na wannan makarancin, an sa wannan makarancin. Wasu ba da yawa sun yi wafati wanda suka makaranta ɗin, akan sa na wannan, a sa na jiddadin, ana sa karatun Alƙur'ani, an gama a sake maimaita. Amma dai kamara na duban Ka'aba ne kai tsaye. To in abin Imam ne ya bayyana yanzu, kaga wannan channel ɗin, kaga kana kallo kenan, ko ina ma sai a kalla. Lokacin ba lallai sai kana da talabishin ba ma, ko a wayanka sai ka kalla. A yanzu kenan ba. Ba mu san kuma yadda yanayin technology yake gudu. Ba mu san kuma ko wani haka za ka yi da a bango sai ka gani ba kawai. To ai kan technology gudu yake ta yi. Akwai wani fim da na gani da daɗewa, wai Back to the Future sunan fim ɗin. Wai sai ana nuna abin da zai faru nan gaba a duniya. Suka nuna lalle akwai ruɗami. To daga cikin abubuwan da na gani, har wani wai zai ga labarun duniya, sai fito da ɗan wani abu ɗan ƙit a hannun aljihunsa kamar haka, sai ya matsa a jikin bango, sai gashi labarun na fitowa. Wai ya tunanin wai abin da zai faru nan gaba ne. Tana iya haka nan, ko ma ya wuce haka nan. Ko ma ya wuce haka nan, ya zama ba ma sai ya matsa wani abu ba. Zai iya gani. Tunda shi technology gudu yake ta yi. Gudu yake ta yi. To in dai Imam ya bayyana, zai kasance ba wani wahami dangane da abin nan, ganinsa da fahimtar abin da yake cewa, ba zai zama akwai wani wahami ba. Ta yiwu ka ce to zai magana da Arabiya ne, wa ke jin Arabiya, zai zama shi ma babu wani wahami. Kowa zai iya ganinsa ya saurare shi da shi harshen da yake ji a lokacin da yake magana ɗin. To kuma akwai ruwayar da ke cewa ainihin Allah Ta'ala ya raba ilimi kashi 27 ne. To tun daga Adam har zuwa bayyanan Imam Mahdi, to ilimi kashi uku ake amfani da shi. Sauran kashi 24 ɗin sai Imam ya bayyana. Wannan duk kashi uku ne. Ba ma gama kashi ukun ba. To in ya bayyana, sauran kashi 24 duk za a saukar. Aka ce mumini, ordinary mumini, zai iya mi'iraji zuwa saman bakwai, ya je ya dawo. Ba fa a ce sai wani wali ba. Mumini kawai sai haka kawai, sai saman bakwai, ya je kuma ya dawo. A lokacin ya bayyana Imam. Saboda haka, kaga ilimi a wannan lokacin ba wani dalilin da zai samu. Amma da aka bar mutane, akwai wanda ba su bi ba. Ba ga Allah Ta'ala ya shi yana cewa ko da an buɗe musu ƙofa sun hau sama, sai sun ce an masu rufa ido ne ba. Da qalu innama sukrat absaruna bal nahnu qaumun mashurun. Sai a zai ce ina ai wannan an mana rufa ido ne kawai. Saboda duk da haka sai an samu wanda suka yaƙe shi, amma wani abu guda shine shi Allah zai ba shi nasara. Zai murƙushe maƙiya, daularsa ta kafu daram, ko mutum ya ƙi. Allah ya jiyar da shi daɗi tsawon zamani. Kai ce ina ma a ce ƙarshen duniya haka zai zo sai a huta. Amma an ce kuma bayan shi kuma za a sake fanɗarewa. Allah ya sauke. Don wannan fanɗaren kuma dai Allah ya kiyaye, shi zai zama kuma sai dai wanda akan fanɗararru za a yi kiyama. Amma duniya ba za ta gushe ba, akwai hujja a kowane zamani har bayan Imam. Shi kuma akwai, zai zama akwai ausiya ɗin Imam ɗin. Domin kada ya zama mutane suna da hujja akan Allah. Yanzu da mutane su ce, to ya kai yanzu wannan irin shiryen ba a san shi ba. Ai ya zama hujja, mutane suna da hujja akan Allah kenan, sun ce ba su da shi. Saboda mene? Idan wannan lokaci da Allah Ta'ala ya maka hankali da basira, kana iya bincike. Na san ana ta kyamama tafarkin Ahlul Bait, ana ta kyamama shi. Yana da cikin abin da suka yi tun farko, suka yi yanzu kuma sun daɗa ƙaiminsa, har ma suna ware maƙudan dukiya domin wannan ainihin yaɗa ƙarerayi, domin suna ganin su Turai sun yaƙi musulunci da ƙarerayi ne, da suka ga alaman in ya shiga duk musulmi za su, mutane za su musulmi ne, duk jama'a za su musulmi ne da hankali. To sai suka baza ƙarerayi game da addinin musulunci, aka yi ta baza ƙarya, aka yi ta baza ƙarya. To har yanzu ma wannan zamanin sun zo da wani yanayi na cewa a kira musulmi ɗan ta'adda. Da zarar an ce musulmi kawai sai kaga mutum ya tunani shi yana ɗan ta'adda, har ma yana jin tsoron sa. Akwai na kana shekarun baya haka na kallon talabishin, na ga kissan wata tana ba da labari a Ingila ne, ta musulunta a wani gari ba a London ba. Wata ta musulunta ne, to sai tana faɗin dalilin da yadda aka yi ta musulunta ɗin. Ta ce tana da wata ƙawa, to takan je gidan su ƙawan tata. To sai ta lura da ɗabi'o'in mutanen gidan da iyayen ƙawan tata, wato sun ɗauke ta kamar ƴarsu, su ta baba da ita, su ta ji da ita, cikin wannan mutane akwai mutanen kirki. Ta dai fahimce su mutanen kirki ne, yadda in ta je gidan ake karɓar ta a matsayin ƴa, kawai da mujarradin tana ƙawa da ƴar gida. To sai wani tulo na gani nan, sai ta gano cewa ashe su musulmi. Sai abin ya bata mamaki, ya sa ku zama musulmi alhali ku mutanen kirki ne? Abin ya bata mamaki, ya sa ai musulmi zama mutumin kirki? Ta ɗauka shi musulmi dama da tun farko ta san ita musulma ce ma da ba ta kawa da ita ba, da ma bata je gidansu ba. Ta kaje gidan ɗan ta'adda, a tsammanin ta idan an ce wannan musulmi da ka zo kawai sai kai ne ka iso kawai sai ɗauko gatari ma kila kawai dinga mangara ko wuƙa ya zurmaka maka, saboda shi musulmi abin tsoro ne. Sai ta ga kawai ita ta yi ƙawa, bata san ita musulma ba ce, sai da aka daɗe. To sai abin ya bata mamaki. To a taƙaice dai sai daga wurin sai ta fara tunanin cewa to ya za a yi wai mutane an ce 'yan ta'adda ne aka yi haka, na ga mutanen kirki ne. To sai ta fara bincike, ta fara ɗan karantawa, kama kama dai sai ta musulunta. To ko ta musulunta, ta ce sai tana ɓoye ma sauran mutane ƙawayenta, tana ta ɓoyewa. Na farko dai ba ta iya sa hijabi ba, amma ta daina shan giya, kuma ta san tana sallah a ɓoye. To ƙawayenta suka ce, "Zo mu je mu sha." Sai ta ce, "Ba ni da lafiya." "Ke kullum in za a je sha kuma sai ke ba ki da lafiya, mai ke faruwa ne?" Likita da ya ce in dakatar da sha. To shi kenan. To ana nan ana nan dai, sai kawai nan dai sai ta fara cewa fa ita ba musulma ce, musulma ita ce. Sai ƙawayenta kuma suka gudu. To sannan ƙarshe ma dai ta yi hoɓɓasa, ta sa hijabi. To sai daga nan kuma sai ya kai ki mutumin kirki ki zama musulma, ya kai daga nan kuma dai. To kaga irin wannan da min sarrafa wannan kisa, saboda su sun ƙoƙari ne su bakanta fuskan abin mai sifan musulmi a sauran duniya. To haka kuma a tsakanin musulmin kuma haka suke bakanta Shi'a. Kaji miyagun abubuwa da komai irin mukamin yanzu su irin propaganda da sukan ta yi da zage-zage na fitan arziki da su menene, kada dai mutanen mu su ji da suka sun iya rashin kan gado. Ka san mutum in kana magana na hankali ya kamata ya saurara ne, shi sai ya watsu ashar, saboda yana ganin cewa in ya sa hankali za ka sa shi ya yarda. Har ma suna cewa kar ku yarda ku saurari shi a don zai sa ku yarda. In yana magana ku faɗa da shi ne. Har ma kun san wani yayi wanda ya bayyana wani ce iyayen manzo Allah kaza kaza, wani magana yana yaɗuwa. Ashe ya ce ma ya halatta a wai in ana muƙabala da abin da ya kira ɗan Shi'a, wai a zagi Ali, saboda shi Shi'a in ka zagi Ali hankalinsa zai tashi, yanzu ba zai ci gaba da magana da kai ba. To in ka ko tsaya kana magana da shi, zai sa kai zai kawo maka hujjoji, ƙarshen ta kai ma za ka zama Shi'a. Saboda haka maganin haka nan maza maza sai in ka zagi Ali, kaga sai ya ɓata rai, sai ya ƙyale ka, ka huta ke. Tare kuma sun ce ana zagin sahabbai. Eh, amma shi ya ce halas ne a zagi Ali.